Taron farko da sabon shugaban ƙasa ya fara gudanarwa a yau, wato mai girma Ahmad Bola Tinubu kenan, inda ya samu zama da sababbin gwamnoni na APC suka tattauna. Yanzu ku gyara zama domin jin cikakken shirin. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya ce inganta rayuwar 'yan Najeriya shine babban abin da gwamnatinsa ta fi baiwa mahimmanci a wannan lokaci. A cewan daraktan yada labarai na fadar shugaban ƙasa Abiodun Oladunjoye, shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi hukuncin membobin ƙungiyar gwamnonin APC a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja. Rahotanni sun ce shugaban ya ce gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi za su yi aiki tare akan mafi ƙarancin albashi, wanda abu ne da yake da mahimmanci akan a duba shi. Sannan shugaban ƙasa ya ci gaba da cewa ya buƙaci gwamnoni da su yi amfani da damar da miliyoyin 'yan ƙasa suka ba su domin kawo sauyi a rayuwar jama'a, ya kuma ƙara da cewa zai yi aiki domin jin daɗin 'yan Najeriya ne kaɗai ba don wata manufa ba. Wannan taron ba don komai ba don wani abu ne aka yi shi ba, ba shi da wani kuma amfani a gare ni, cewar wannan shugaban ƙasa. Kuma abubuwan da taron ya ƙunsa na da matuƙar mahimmanci, domin kuwa ya yi wannan taro ne domin a farfado da hanyoyin da 'yan Najeriya 'yan ƙasa za su amfana da wannan mulki da aka fara gudanar da shi tun a karan farko. Cewan sabon gwamnan Bola Ahmad Tinubu ya ce wannan taro ne da yake da mahimmancin gaske ba wai don kansu ba. Shugaban ƙasa ya ce za a daidaita farashin canjin dala, inda yake cewa gwamnati abu ne mai ci gaba, kuma za a tabbatar da an inganta kowanne ɓangare da ɓangare da ya shafi al'adu da kuma wasu abubuwa na sassan ƙasa Najeriya baki ɗaya. Ya ce na gaji kadarori da kuma basussuka wanda ya gabace ni. Wannan shine karan farko da kuka ga na shiga zauren majalisa, kuma wannan ne karon farko da naka gudanar da taro a wannan mulki nawa. Tinubu ya bayyana farin cikinsa da ganin cewa jam'iyyar APC ke rinjaye a majalisar dokoki ta ƙasa da na wasu jihohi, wanda hakan zai sa a samu sauƙi wajen samar da manufofin da za su shafi tattalin arzikin ƙasa kai tsaye. Ana sa jawabin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi kira ga gwamnoni da su baiwa shugaban ƙasa haɗin kai da yake tunkarar ƙalubalen da ke durƙusar da tattalin arzikin Najeriya, kamar tallafin man fetur da kuma farashin canji da ake da su daban-daban a cikin sassan ƙasar nan. Wannan su ne manyan batutuwa wanda suka tattauna a cikin wannan taro da suka gudanar, domin kuwa wannan shine karon farko da sabon shugaban ƙasan wato Ahmad Bola Tinubu ya gudanar a wannan sabuwar gwamnati tasa. Ya ce wannan abu ne da yake da mahimmancin gaske ga 'yan ƙasa 'yan Najeriya, domin kuwa ya sami wannan kujera tasa cike da ƙalubale, musamman farashin man fetur da ya cire tallafi ya jawo cece kuce da kuma ƙananun maganganu ta kafafen yada labarai da kuma halin da 'yan ƙasa Najeriya ke ciki a halin yanzu. Ya ce wannan babu wani tabbaci na za a rage farashin wannan man fetur, domin kuwa shine ya san wane irin shiri yake yi wa 'yan ƙasa Najeriya baki ɗaya. Amma sai dai da sannu 'yan ƙasa Najeriya za su fahimci irin abubuwan da ya dosa da kuma irin abubuwan da yake so ya gudanar ma 'yan ƙasa Najeriya baki ɗaya. Wannan dalilin ya sanya shi taron gaggawa da jam'iyyu da kuma gwamnonin APC baki ɗaya domin su kamo bakin zare a samu a daƙile wasu hanyoyi da ɓata gari ke bi domin ruguza wasu abubuwa akan wannan batu da ya shafi man fetur.
Ya ce wannan ɗin nan ba da jimawa ba mutanen ƙasa Najeriya za su fahimci irin halin da ƙasar take ciki da kuma irin yadda ya same ta. Amma wannan bai zama to abin baƙin ciki ba, domin kuwa in Allah ya yarda ya fara aiki ka'in da na'in ne domin ya ga ya kai makura inda ya karkatar da hankalinsa wajen ya ga ya kyautata ma mutanen ƙasa Najeriya sun kuma ji daɗi daidai gwargwadon iyawansa, kamar yadda ya faɗa a cikin tattaunawan da suka yi da gwamnonin APC a yammacin yau Juma'a.